Abada sai da ke, tarko na tsallake, wanda yake ja da ke, ni ko ba zan bar shi ba. Har abada, har abadan da'iman, har abada, abadan, har abada, abadan, har abada, har abada da'iman, har abada, har abada, har abada, har abada.
Yawwa, Malam Sunusi, yanzu me kake so ya shirye-shiryen biki dai tukunna?
To oga, muna ta yi.
Yanzu me kake buƙata ni in yi maka a bikinka?
Tsakanin da Allah oga, duk abin da aka mun na gode, ni bani da wani zaɓi.
Kaga, faɗi da bakinka ni kake so a yi maka.
In na ce in faɗa, abubuwan suna da yawa. Ni dai na san ka, duk abin da Allah ya ci da ni to a taimaka min.
Ni abin da ya ban mamaki ma, ko ka kai ni in ga amaryan ma baka kai ni ba.
Haka ne oga, zan kawo ma ita har.
A'a, ba sai ka kawo min ba, ita babba ce amarya, ni ya kamata da in je har gida in gaida ita. Kuma abin mamaki, ko pre-wedding pictures ma ni ban gani kun yi ba.
Pictures?
Lafiya kuwa?
Oga, ni ina nike da damar wannan bidiyoyin. Ai wanda wannan lokacin.
Wato da yadda kake a Lagos har yanzu dai a nan haka kake. Ba za ka canja ba.
Sai ya na iya oga, yanayin garin ne kawai.
Kaga dai ci gaba da yadda kake a Lagos.
Amma ba a rasa a hotunanta. Ban rasa hotonta a waya. Waɗan sai in nuna maka sai ka gani saboda wani lokacin ko?
Malam Sunusi, wai tun ɗazu hoton ne kake nema?
Wallahi.
Hoto wanda ya sabo ne a sama yake, ba zai gangara ƙasa ba.
Wallahi oga, SD memory na ne ya samu matsala. Duk lokacin da zan duba abu sai ya koma ƙasa, sai in ta wahala.
To kaga ban shi ma gaggawa me muke, ni da zan ganta zahiri me kuma na wani gaggawa. Ga miliyan 1 nan na tura maka. Sai ka je ka yi hidimominka. Idan bas akwai abin da baka gama ba ma sai ka gaya mu.
Miliyan 1 oga.
Kai na wani ai ka fi ƙarfin haka.
Na gode, na gode oga.
Kar ka damu.
Allah saka da alkhairi.
Kar ka damu, kar ka damu.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Yanzu mu je kan na yi latti.
Miliyan 1.
Malam Sunusi kenan. Mu je, mu je, mu je.
Allah ya ƙara Insha
Ga jakan nan, ɗauko min ita. Yawa.
Ki rufe idonki.
Ni dai ba za na harba ƙwallon ka ba.
Sannan kuma ki miƙo hannunki.
Domin hakan ba za ya fishe ni ba. Na so a tare da
Kin san dai ai ba zan cutar da ke ba ko?
Na sani.
To ki abin da nake so.
Wuya ka da murabu da kai.
Rintsi wuya ba za ni yashe ki ba.
To buɗe.
Alƙawarin musan ba zai
Wow.
Wannan kyauta ce ta musamman ne miki.
Na gode sosai sosai da wannan kyautar.
Yake ja da ke, ni ko ba zan bar shi ba. Har abada, har abadan da'iman, har abada, abadan.
Ni kan gashi muna ta jira, lokaci yana ta ƙurewa, kuma har yanzu ba mu san me za a yi ba.
Ah, ba Nabila ta ce a kama wurin event ɗin ba?
To mu kama wurin event da shekarunmu za mu kama?
Kowa kika ji ya ce ai wasan jifa, to ya taka dutse ne.
Kika sani ko ganganci ne yasa shi yasa a yi wasan jifa?
Amma dai kin san haka nan Nabila ba za ta yi haka ba.
To mu jira mu gani.
Alhamdulillah, na fara son bikin mu.
Kin fara son biki? Oh, da can ba kya so kenan?
Ƙwarai kuwa, yadda kika san maganin haka na tsane shi.
Good.
Biki lami ba komai ai ba zai yi wani armashi ba. Ke ma kin sani.
So yanzu dai bari Nabilan ta zo, sai mu ƙara tabbatarwa da abin da muke faɗa zai yiwu ko ba zai yiwu ba.
To shikenan.
Amma ni abin ya fara damu.
Har abada.
Nabila, ina kika shiga?
Cikin matsala.
Matsala.
Har abada.
Wace irin matsala?
Har abada.
Yanzu ya maganan kama event center.
Babu. Ba za a yi ba. Babu. Kinga, Nabila, ki nutsi ki mana bayani dalla-dalla yadda za mu gane.
Wani ya mutu ne?
Babu wanda ya mutu. Amma aurena ne sai ya mutu, na tabbata.
Aure ya mutu.
Aurena da Sunusi ba zai taɓa faruwa ba har abada.
Har abada?
Har abada.
Kinga, ki mana bayani gaba ɗaya kin saka mu a kwana.
Kin ga ki ƙyale ta, wasa take.
Ba wasa nake ba. Da gaske nake.
Kina nufin aurenki da Sunusi ba zai yiwu ba?
Ba zai yiwu ba.
Me yasa to?
Wannan sirri na ne.
Ina so a fasa wannan aure ne.
Wannan ba maganar mu bace ba. Ba mu muka kulla wannan aure ba, don haka ba za mu warware ba.
Kinga, ki batta da kyankyasa mana ko kaɗan ne, ya kamata mu ji abin da ke faruwa. Nabila, yadda kike son auren nan, me ya faru yanzu ya fita a zuciyanki lokaci ɗaya?
Ba so ne ba na yi ba. Auren ne ba zai taɓa yiwuwa ba.
Har abada, har abada.
To kai sai buɗe baki kake, sai dariya kake kamar wani gonar auduga, kana ta buɗe baki kamar mai tallan close up.
Ai ni yau abin da aka mun ya fi na mai tallan close up.
Me ya faru?
Yo, kyauta aka mun mana.
Kyauta a ina?
Inda na je mana.
To.
Nazir Ogana ɗan canji.
Eh.
Ba na ce ma wurin shi zan je ba.
Ka faɗa mu.
Naira miliyan 1 ban gudunmuwar biki ga ta account.
Miliyan 1?
Miliyan 1 ta gaske.
Kai. Gaskiya ya taimake ka.
Sosai.
Wallahi ya taimake ka.
Sosai.
Ya kyauta.
Wallahi. A'a, abin da nake so.
Eh.
Ina za mu samu hall mai kyau? A hidimar biki.
Me za ka yi da hall? Za ka yi da hidimar biki irin haka, Sunusi? Abin da ya kamata ka yi, ka lallaɓa kuɗin nan bayan biki ka ɗan samu abin da za ka kafa wata sana'a a gefe. Haba, haka kai ma ga malamin makaranta kana yi, ga kuma 'yan sana'a a gefe, ko wani ka samu kasa a gurin, sai a ci gaba da mora duka.
Mustapha, Nabila nake so in faranta mara rai. In mata abin da take so. Bayan biki idan Allah ya sa muna da rai da lafiya, Allah zai kawo yadda za a yi. Mun san za mu samu wannan, ban sani ba.
To, Allah ya kyauta. Allah ya ba mu sa'a.
Abin da nake so kenan kai. Ka ce za mu yi magana, magana mace ce.
Eh, ka san wani abu? Ina Hafsa a wannan Nabila?
Hafsa, Hafsa, na gane Hafsa.
Ai, ka san yarinyar nan fa na ji ina yi.
So,
Sosai kuwa. Wallahi na faɗa dumu-dumu.
To ka bari in warware matsalolin bikina. Idan na warware matsalolin bikina zan san yadda zan yi da naka wallahi.
Abokina, a bari ya huce shi yake kawo rabon wani ƙarfe da zafi-zafi ake dukansa.
Rabon kwaɗo in ji 'yan magana yana sama ko yana sama sai ya dawo.
To,
Yawwa, shi ne gaskiyar magana.
Shikenan.
Haka a nemi hall.
To yanzu za mu yi a ɗan ciro a ban salala kenan.
Kai, ina gudun ku ta abokai ma.
Zo mu shiga shago, zo mu shiga shago.
Mu je, mu je, mu je. A cire man POS.
Har abada, har abada, har abada.
Nabila sarauniya a birnin zuciyar Sunusi. Na ganki yau haka ga ki duk jikinki, ko dai jikin ne na ganki baki a cikin natsuwa da farin ciki.
Lafiya ta ƙalau, ba abin da yake damuna.
Nabila kenan. To shikenan. Ina awarwaron da na taɓa siyo miki?
Yana cikin gida.
To gashi na ƙara siyo miki wani.
Rintsi wuya ba za ni ya sheke ba, alkawarin musan ba zai faɗi ba.
Sunusi.
Na'am.
Ina gama haƙura da maganar auren nan saboda kwata-kwata ba mu dace da juna ba.
Ban gane me kike nufi ba, Nabila.
Ina nufin mu rabu.
Allah ya haɗa kowa da rabansa.
To ai ni ke ce rabon nawa.
Ina so a fasa wannan aure tuni.
Ina gani da kai ba mu dace da juna ba kwata-kwata.
In kika bar ni to ina zan
Kin ga idan maganan biki ne, ki gaya min a inda kike so a yi bikin nan, ko ina ne a garin nan. Ni ne miki alkawari za a je a yi saboda na samu kuɗi.
Ba na son bikin kuma ba na son auren. Abin da nake so shine kawai mu rabu.
To gaskiya ba zan iya ba.
Ki so ni zuciya ta bar ƙorafi. Me za ya sauya so da cin zarafi? Na so a ce mu raye so ni da ke har abada.
Nabila, Nabila. Kada in ce tunanin barin gidan nan shine ya saka ki damuwa haka.
Ba shi ba ne, Umma. Umma, da Allah ina neman wata alfarma a wurinki.
Alfarma? Alfarma me ke nema?
Da Allah Umma, a fasa auren nan.
A fasa kika ce? To wai ma in tambaye ki Nabila, ko da kin fara shaye-shayen nan ne na zamani?
Umma, ba abin da nake sha.
To bari ki je in gaya miki. Wallahi, wallahi. Idan kin ga an fasa wannan auren, to sai dai in bana raye. Dan ko mutuwa kika yi, wallahi ko gawa ki sai an kai ta gidan su.
Ina so a fasa wannan aure tuni, amma kana ce don ka cutar da ni.
Har abada, har abadan da'iman, har abada, abadan.
Wani ne kuka wani sana a gaba sai ka ce wasu wanda suke ƙoƙarin kai ni gidan waƙafi.
Zuwa muka ki mana kalar ƙwayar da kika sha.
Ta yaya za a yi ki gane ƙwayar da nake sha idan har dai ke ma ba ita kike sha ba?
Kin ga Nabila, a da farko muna ƙaunar soyayya ku ke da Sunusi. Tun daga baya da muka ga kin canza ra'ayinki, sai muka lura cewa shi fa ya zama cewa ƙaddarar ki ne.
Har abada.
Ba dole, babu wanda ya isa sani in yi zaman da ban yi niyya ba.
Amma ai za a ɗaura ko?
Har abada, har abada, har abada.
To so nake ki faɗa mana meye dalilin fasawar ki.
Rayuwar ku ko rayuwata? Rayuwata ce ba taku ba, babu abin da ya sha muku kai da ita.
Ke ki zama serious mana.
Idan kuka fara zama serious ɗin, ni ma sai in zama serious ɗin, sai mu yi magana hankali.
Kin ga dakata Nabila. Zuciyar mutum fa ba kaman zuwa shago ba ne da zaka je siyo kati sai ka ji gab da wurin ka ce ka fasa. Ki gane abin da kike yi.
To ai abin kamar haka yake a wurina.
In kawai tabbata haka ne a gurin ki, lalle kin tabbata wa wuya.
Jina nake da a ce ni ban san ka ba. Ga zuciya tana ta famar rufa har abada.
Assalamu alaikum. Yawa sannu. A lafiya ƙalau. Hafsat, Humaira. Ana ta shirye-shirye ku?
Wallahi mama, muna ta shirin fasawa.
Fasa me?
Fasa auren Nabila da Sanusi.
Haba Humaira. Wannan wani irin mugun fata ne haka?
A kin ga mama tana ciki cike, ki lallashe ta, mu za mu tafi.
Zaɓin kowa ga Buluk aka tsira sirrin yankun gida. Allah ya yi ni ma bana na yi musu waƙa ta sawa.
Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Gafai Block wani ƙwararren gidan bulo ne da ke cikin garin Katsina wanda suka ƙware wajen yin bulo mai inganci da ƙwari. Gafai Block ya shahara wajen kawo muku nagartaccen bulo iri-iri. Muna da inci 9, inci 6 har zuwa inci 4. Haka kuma muna da interlock launuka daban-daban masu ƙwari da nagarta. Sannan muna da slab iri daban-daban kamar toilet slab, culvert slab da su soak away slab. Gafai Block muna da culvert rim, flower slab har ma da fesin block. Sannan muna da motocin ɗaukar kaya. Ga wanda ya sai kayanmu za mu kai mai har inda yake a cikin birni da kewayen Katsina. Gafai Block ingancinsu da ƙwarewarsu ya sa suka sami lambar yabo daga Dangote Cement haɗi da kyauta ta musamman. Gafai Block yana nan akan titin Kano Road kusa da rawun ɗin liyafa daura da Katarda.
Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi MD namu Abdullahi Yusuf Gafai a kan nambarsa kamar haka: 080 36 03 33 83. Gafai Block, ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Sai kun zo.
Zaɓin kowa Gafai Block a Katsina, ribar 'yan kwangila. Allah ya yi mu ma bana mai masu waƙa dar sabo.
Ya da ganka ne kana tafiya wani sumi-sumi, sai ka ce kazar da kwai ya fashewa a ciki.
Wannan ba kazar da kwai ya fashe mu a ciki ba ne. Sunusin da zuciyar shi za ta fashe.
Me ya faru?
Mai gidan su Hafsa ne.
Allah sarki Hafsa, sarki aboki ne. Hafsan ta ce ba ta so na ko? Shi sa na ga da hankalinka a tashi.
Ana ga yaƙi kana ga ƙura.
Ban gane ba.
Zuwa ne mu yi magana da ita akan tararrasan mun Nabila.
To, me ta ce to?
Nabila ta ce ta fasa aure na.
Ta fasa aurenka?
Ta fasa aure.
To. Ta, ne kana ruwa.
Kusa da kada mutuwa. Dole ka gani a cikin wannan yanayi.
Zagayo. San yadda za a yi, ko?
Ah, ya ba mu sauƙi. Ko ba ka buɗe min sai na sha wahala.
Sannu.
Ni to abokin mutuwa nake.
A'a, to ai kuwa ina jin kai kaɗai za ka mutu.
Ni
Kujera.
Zan sai mu tattauna da kai.
Ka san wani abu abokina? Me zai hana? Ni ina ganin idan ka haɗa da miliyan 1 da Naziru ya baka da abin da ke hannunka, ya isa kafa wata sana'ar a gefe.
To me hakan yake nufi kenan?
To, Nabila ta ce ba za ta iya auren ka ba. Ina ganin ka fita batunta kawai kai amfani da kuɗinka ka jajari da shi.
Mustapha, me yasa kake wannan tunanin?
Ah, kawai dai ni ina ganin kamar shi zai fi zama alkhairi a gurinka. A gane?
Ita Nabilan ba alkhairi bace a gare ni kenan.
A'a, ni ba ni da tabbacin wannan.
Wato, Mustapha, ni fa ina da tabbacin Nabila tana so. Kawai dai makiya ne suka sa mana ido suke ta shige da fice shige da fice sai sun ga yadda aka yi muka rabu. Kuma in Allah ya da ta Allah ba ta su ba, ba abin da zai raba mu da Nabila. Insha Allah.
Allah ya yarda.
Amin, shine kawai.
Gaman jini, so gaman jini ne.
Mama?
Ina jin ka, Sanusi.
Na wuni.
Ka san me abin da nake so da kai? Kwantar da hankali. Kada wani abu ya dame ka. Ni dai na haifi Nabila ko? Ni ce mahaifiyarta. In dai har ni na haife ta, wallahi Sanusi ko gawarta ce sai an kawo gidanka.
Har abada, har abada.
Nazir.
Eh?
Za ka iya aure na?
Aure? Me ya kawo magana aure kuma ana zaman lafiya?
Ni kam na ga jarabawoyi da yawa a rayuwata, amma ke ce abin da Allah ya jarabce ni da shi wallahi.
Na ji kuma dai mai Umma za ki ce, amma ni dai auren nan ne gaskiya ba zan yi ba. Gaskiya.
Saboda taurin kanki zaki je ki rasa ran mahaifiyarki.
Na shiga uku, Umma! Dan Allah ki tashi, Umma!
Ina so ka sa a ranka cewa ibada za ka yi wannan auren. Ka san shi za ka ji idan mutum ya aure za ka yi ta jin manya suna haƙuri haƙuri. To ba wani abu ba ne haƙurin nan, sai ka shiga za ka gane menene haƙuri.
Ban ga amfanin tsayuwa na a nan ba, saboda zama na a nan bai da wani abu.
Har abada, har abada.